Littafin Jeji Girl Romantic Story and Six. Wata mota ce ke tafiya a cikin dokar daji daga Lagos zuwa Ibadan. Tafiya take a hankali kwance, mutanen ciki sai fira suke yi a hankali cikin nishaɗi da ƙaunar juna. Daga gani ba sai ka tambaya ba, ka san cewa mata da miji ne da jinjirar yarinya a hannun matar. Tafiya suke yi suna yankar jeji sosai, sun koyi nisa cikin tafiyarsu. Hadiri ne ya taso babu kama ƙafan yaro mai iska da tsawa. Cikin tsoro matar ta ce, "Alhaji, hadiri ne fa yake tasowa sosai, kuma gashi dare yayi, ina jin tsoro fa, mu samu mu tsaya har ya lafa." Dubanta ya cikin murmushi kana ya ce, "Shikenan Hafsat," ya faɗa tare da yin fakin ɗin motar a gefen hanya. Kana ya karɓi yarinyar da ke hannunta, kyakkyawa da ita, yana mata wasa. Sun jima a hakan kafin ruwa suka kece kamar da bakin ƙwarya. Ruwan aka yi sosai kamar za su tada garin ɗin har abun tsoro. Ita dai Hafsat banda addu'a babu abun da take yi, yayin da mai gidan nata kuwa ko a jikin shi. An jima sosai ana ruwan kamun kuma suka ɗauke ɗif kamar ba a yi ba. Sai walƙiya kawai da ake yi jefi-jefi. Motar ya tayar kana suka ci gaba da tafiya, amma fa garin ya yi baƙi ƙirin da duhun hadari. Ga na dare ga kuma sanyin damina. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kana Hafsat ta dubi mai gidan nata ta ce, "Wallahi ni ban son tafiyar daren nan, sai da na ce maka mu bari sai ido na ganin ido, amma ka ce a'a." Murmushi ya yi kafin ya ce, "To ai Allah ya ƙaddari yanzu ne za mu yi tafiyar, kuma baki san manufarsa ta yin hakan ba." Bai rufe baki ba suka ɗauki salati tare da a tare sabida faɗawa da suka yi cikin wani ƙaton rami da ya cika tab da ruwan sama. Ji kai tan jam motar ta nutse a cikin ruwan ɗin. Hasbunallahu. Washe gari da sanyin asuba haske ya ɗan fara fitowa na hango jaririyar kwance a gefen wasu manyan ruwa da suka samu. Alamar teku ce. Abin da ya faru a jiya motar ta faɗa ruwan. Allah ya ba wa Hafsat ikon buɗe gaban motar ta fito ita da jinjirarta, sai dai bata iya ruwa ba. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni igiyar ruwa ta karɓe yarinyar ta yi gaba da ita. Ita ko aka yi gaba da ita shine ruwan suka wullo yarinyar a nan. Yarinya jinjira abin tausayi sai cilla ƙafafuwa take yi sama tana kuka. Wani ƙaton kada ne ya fito a bakin ruwan ya hangi yarinyar cikin zumuɗi ya nufo ta domin yunwar da yake ji na safe ta fito da shi. Daga gefe kuma zaki ne kwance yana kallon ta nesa da shi kaɗan tawagar giwaye ne suka zo shan ruwa. Daga saman bishiya kuwa wani ƙaton gwaggon biri ne wanda ake kira da gorilla ke zama yana hangen yarinyar cikin isa da taƙama irin ta sarakunan namun dawa. Zakunan nan ya fara lokacin da giwan nan suka iso suka zo suna rige-rigen zuwa wajen yarinyar nan. Suna cikin rige-rigen zuwa wajenta ne wani haske ya kashe musu idanuwa. Sun tsorata domin kowace halitta akwai tsoro a cikin rayuwanta. Bayan wasu sakanni wannan hasken ya ɓace ɓat kamar bai wanzu ba. Abun mamaki, hasken nan na ɓacewa sai waɗannan manyan halittun masu razana ɗan adam suka fara zagaye yarinyar nan suna shinshina ta. Sun jima a hakan suna ta zagaye ta ba wanda ya iya yi mata komai. Sanyin wurin ne ya fara Ratsa ta sosai. Hakan ya sa ta fara sandare-sandaren ƙafafuwa kuma tana wula ƙafafuwanta sama. A cikin sauri giwayen nan ta saka jelarta tana ɗaura ɗayan nan sama da ita. Ganin haka ya sa wannan gwaggon birin saukowa daga saman bishiya. Ya karɓe ta daga hannun giwar tare da yaye kayan jikinta da tawul ɗin da aka ɗame ta da shi. Ciki ya yi mata tsirara. Kamin ya gama tuɓe ta, tuni zaki ya saka ƙahon shi yana haɗa karan da ke wurin waje ɗaya. Shi ko birin ya gama cire mata kayan kenan sai ga gwaggon nan ta fito kamar abun da aka turo ta. Ta haɗa jelarta ta riƙa bubbugawa. Ai ko sai ga wuta ta kama. Cikin sauri birin nan ya fito wata ƙatuwar kunnen bishiya mai faɗi sosai ya ɗaura yarinyar a kai. Kana ya zo kusan wuyanta da ita ya ɗan jiƙa alamar rarrashi. A take kuwa ta yi shiru. Ita kuwa giwar nan ƙatuwar bishiyar lemu da ke wurin ta riƙa jijjigawa tana kaɗo 'ya'yan tana saka ƙafarta tana danna su kaɗan suna yin laushi. Birin nan yana huɗe shi yana matsa masa a baki tana sha har ta ƙoshi sosai sai bacci ya ɗauke ta. Kallon kallon suka yi ta yi wa juna, ga dukkan alamu kowannensu so yake ya yi rainon yarinyar nan, amma ba hali tunda ba su da hannun ɗaukar ta. Haka ya sa suka bar wa birin nan dole ba don sun so ba. Amma fa a nan akan ƙatuwar bishiyar nan iri da ke bakin ruwan suka aminta ya zauna da ita. Amma fa a nan ƙatuwar bishiyar da ke bakin ruwan suka aminta ya zauna da ita. Sun gano hakan ne ta hanyar zagaye shi da suke yi gaba ɗaya. Shi Allah sarki, wannan kenan. Garin Jos, gidan Abakalaki. Wata ƙatuwar mata ce sai nishi take faman bugawa saboda yadda wannan ɗan saurayin ke famar haƙarta. Haƙarta yake iya son ransa, sannan ga abokinsa kuma a gefe yana jira ya gama ya bashi waje. Zura mata sandan girmansa yake a ƙasanta. Idan ban da raki da ihu ba abun da wannan matan take yi. Shi kuma iya ƙarfinsa yake famar haƙanta saboda ya rantse yau kam sai ya galabaitar da wannan matan kafin nan ya rabu da ita. Ana kiranta da Madam, Madam Boss, Madam Boss, da haka ake kiranta saboda ta cika jaraba. Jarabanta ya yi yawa. Tana buƙatar namiji a koda yaushe ya dinga hawa ruwan cikinta yana yi mata abun da take da buƙata. Wannan ne ya sa ta ƙera wani gida lafiyayye a gefe take kiran yara 'yan ƙanana 'yan saffa-saffa 'yan shekara 25 zuwa 30 su dinga ƙaiƙaya mata inda yake mata ƙaiƙayi. Amma fa yau kan ta haɗu da gamanta, wato DJ kenan. DJ ba ƙaramin jarumin namiji ba ne ingarma, yana da ƙarfin sandan girma ko in ce ƙarfin zalmalolo. Shi ne yake ta faman haƙar wannan matan yadda yake so. Ba ƙaramin wuta yake bata ba, sai ihu take yi tana magiya akan dan Allah ya taimaka ya haƙura ya ɗaga ta. DJ, DJ, ina DJ bai san ma tana yi ba. Abun da yake gabansa kawai yake ayyana mata. Ita ko ta rantse da Allah cewa za ta masa kyauta akan lallai fa ya bar ta, amma ina, ya ƙi. Ai daga baya ma hannunsa ya ci gaba da zurawa a ƙasanta yana turawa yana yin abun da yake so. Ita kuma madam fa ina, ai labari ya sauya. Bata ɗauka cewa abubuwan da yake mata nan zai sa har ta fahimci cewa ta gaji ba. Shi ko DJ giwa ta faɗi dama ya ne? Dama bai da kuɗin da zai kama hotel da zai huta da 'ya'yan mutane. Amma tunda ga nan madam ta kira shi kyauta ya zo ya yi abin da yake so, ai wallahi sai ya ga abin da ya tura buzu naɗi.
Bayan ya ƙwaƙula hannunsa yana turawa a ƙasanta yana haƙanta, sannan ga ta da 'yan ƙananan nonuwa a ƙirjinta. Nonuwanta kan gaskiya babu laifi, ƙanana ne. Dan DJ shi kaɗai yana dunƙule nonuwanta da hannunsa guda biyu in ya saka. Tana ihu tana masa magiya akan lalle ya ɗaga ta, shi ko DJ inda ka san cewa ake ya ƙara, sai nishi yake yana wani kurarin daɗi. Ah wayyo, ah kai shi wayyo, ah wayyo Allah, hajiya, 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 sai gwatso yake mata yadda yake da buƙata. Ɗaga ta yayi ya juyar da ita, ta aza cewa ya rabu da ita ne, bata san cewa ƙara style yayi ba, ƙara goho yayi mata, ƙara goho ta yi masa ba don taso ba. Sandan girmansa ne ko in ce zalmalulunsa ne ya ci gaba da auna mata a ƙasanta, yana buga mata gwatso yadda yake so. Gwatso gwatso yake mata sosai maishi, sai ihu yake sakar mata. Ah, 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 DJ, DJ, ina abin da yake da buƙata kawai yake ayyana mata. Madan ta karɓi gwatso sosai yadda ba ta tsammani. Gata da cikin gata da hausanta, wannan gwari-gwarin hausan nata wanda ba a fahimtan abin da take yi ba. Kawai shi dai abin da ya shina kawai shine sai ya samu gamsuwansa yadda yake so kafin nan ya ɗaga ta, kuma hakan aka yi. Sai da ya samu gamsuwa sosai yadda yake so kafin nan ya ɗaga ta, ya ce, ya mutumina, za ka yi ne? Ya ce, wai yi kai, ai wallahi ko mutuwa za ta yi sai na yi. Tana hauka ne in zo har nan ban yi ba? Ai wallahi gara ma ta sake jikinta kawai ta ban dama ni ma na yi. Ya ce, to shikenan, ba komai, ni na wuce, sai ka fito. Ya ce, to shikenan, ba wani abu abokina, ni ma bari in yi nawa. Ai tana gani wannan yaron ya ɗaga ta, ta kalla ɗayan abokin nasa, shi ma ya zo da saurinsa, yana zuwa yana cire kayan jikinsa. Kafin ya ƙaraso gare ta ma already ya riga ya gama cire kayan jikinsa ya zubar a gefe. Sannan girmansa ne ta kalla ya wani tasowa yana balai-balai yana ta wani harbin iska, alamu dai so yake ya ƙaraso gare ta domin shi ma ya ayyana abin da yake cikin birnin zuciyarsa. Madam ta ce, don Allah yaro na ka bari, don Allah yaro na ka bari, wallahi kasa na zafi yake min, wallahi kasa na zafi yake min. Da wannan gwarin hausan nata ta ce, wallahi nonuwa na zafi suke min, wallahi don Allah ka bar ni, don Allah ka bar ni. Ya ce, madam, ki yi haƙuri fa, wallahi sai na samu gamsuwa ta kafin dan ƙyale ki. Saboda haka in na ce zan bar ki ma wallahi ƙarya na miki, saboda ke ce kika mana tallan kanki kika ce mana mu zo, yanzu kuma mun zo ki ce mana ba haka ba. Ai kawai ki bari mu yi abin da ya kamata. Ta yi masa magiyan duniyan, ta masa magiyan duniyan nan, amma sai dai shi bai fara shiganta ba tukunna. Kawai abin da yake fara yi shine bakinsu ya haɗe, saboda ya ji bakin nata ya kasa mutuwa, sai surutu take ta masa akan cewa lalle ya ƙyale ta, shi ko ya kasa ƙyale ta. Haɗa bakinsu ya yi waje ɗaya yana ta faman tsotsa kamar wanda ya samu lollipop, haka yake tsotsa, ita kuma tana alaman ture shi. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai sosai.